Faɗuwa kai ko faɗuwa kika yi, accident ne kika yi kika bige a nan ko a nan ko a gwiwa ko a Kwankwaso? A'a, ba wannan ba ne. Sanyi ne yake taso maka wanda yake riƙe gwiwa ko Kwankwaso ko yake riƙe gaɓoɓi, hannu ya riƙa kumburi ko gaɓarka ta riƙa ƙara ko nan ya riƙa ciwo ko nan ya riƙa ciwo. Duk idan aka tattara waɗannan bayanan gaba ɗaya, abu ɗaya zan faɗa muku wanda za ku haɗa, ba kuma sha ake ba, ba wanka ake ba, shafawa ake yi. Abubuwa za ku samu kamar haka guda huɗu wanda za ku riƙa haɗa su kuna shafawa a gwiwa, duk inda wani joint yake, duk inda wani mahaɗa take, inda yake riƙewa ko yake ƙagewa ko yake zafi ko yake ciwo, to waɗannan abubuwa da za ku haɗa shi za ku ci gaba da yi. Kun san da yawa lokaci sai a fara magani, sai a fara samun sauƙi, sai mutum ya watsar, sai ya ce kamar magani bai yi. A'a, wannan ka jarraba shi. Ko sanda kake riƙewa ko sanda kike riƙewa, in dai game da maganar joint ne, gwiwa ne ko ƙugu ne ko kuma hannu ne yake riƙewa yake ƙagewa, haɗa wannan man a ajiye, in za a kwanta a riƙa shafawa. Abubuwa huɗu. Na farko za a samu garin masoro, masoro garin shi ƙaramin cokali. Na biyu za a samu garin turmeric, kurkur kenan, ƙaramin cokali. Na uku za a samu garin kanumfari. Huɗu kenan, uku garin masoro, garin kurkur, garin kanumfari, sai a zuba ɗan gishiri kaɗan haka, a ɗan damƙa a ɗan barbaɗa. Sannan sai a samu makilin fari kowane iri, ban ce sai wannan ba, ko Colgate ne ko wanne ne ko toothpaste ne ko wane ne ko irin namu ne ɗan Malaysia, in dai fari ne to shi za a matsa, shi ma kamar babban cokali huɗu. Sai na biyar shi ne man zaitun, shi ma za a zuba kamar cokali 2. To wannan haɗin shi za a haɗa shi a yamutsa shi gaba ɗaya. Sai za a kwanta, sai a riƙa shi ɗiba ana shafawa daidai joint ɗin da yake ciwo, a shafa a shafa a murza, sai a bar shi. Ka ci gaba da yin wannan, ki ci gaba da yin wannan aƙalla tsawon sati 2, kwana 14, sai ki ba mu bayani. Ko dattijuwa ce ko dattijo ne, in dai gurin yana riƙewa kuma yana ciwo, ko faɗuwa kai kamar yadda na faɗa, ko wani abu ka ɗauka gwiwarka ta riƙe ko ƙugu, ko training za ka tafi ka faɗi gwiwarka ta yi menene injury, duk ku riƙa shafa wannan. In Allah ya yarda za a yi mana addu'a.